Allah mun gode ma, mun gode ma, mun gode ma, kuma muna ƙara godiya, muna ƙara neman addu'a ga 'yan uwa da abokanai da masoya. Ubangiji Allah ya ƙara mana ɗaukaka inda muke so mu je, mu je. Wannan shine. Kuma su, kamar yadda na ke ƙara faɗa, su mutane fa, kowaye kai, wallahi ko kai ka yanke wa harkar fim cibiya, wallahi azimu mutane su ne ɗaukakar ka.
Wallahi.
Ubangiji shi yake yin ɗaukaka, amma wallahi mutane in ba sa son ka ba, ko titi baka isa ka je ba. To don haka mu dinga girmama masoyan mu, mu dinga girmama masoya a duk inda suke. Duk inda aka ce wannan wane ne, aka je gurinsa, to girmama mutane. Akwai mutane da dama, akalla mutum uku zuwa huɗu, wanda kowa sun sani. Akwai mutanen da a Kannywood ɗin, su 'yan Kannywood ɗin ne suke son su, kuma 'yan waje ma suna son su. Akwai wanda 'yan Kannywood ɗin ba sa son su, amma kuma 'yan waje ne kawai suke son su.
'Yan waje.
To me ya jawo haka? Akwai wanda shi ɗan Kannywood ne a yanzu, kai yanzu na gaya masu da yawa ka sani.
Mu'amala.
Akwai wanda in ya zo nan gurin, wallahi ba zai huce ba sai ya tsaya an gaisa da ra'a wani kaza, ko bai san ka ba zai nuna ya san ka.
Gaskiya ne.
Menene haka? Saboda Mu'amala.
Mu'amala.
Akwai wanda ko ya san kan ka miƙa mai hannu zai kaudan ma.
Akwai su.
Akwai su da yawa, kai ka sani.
Akwai su a cikin wannan.
Ai ba sai an tona ba.
Ba ma sai an faɗa, amma su kansu masu abin sun san kansu.
Su kansu sun san.
Allah ya haɗa su da wannan hira su kalle ta.
To ai kaga kamar misali akwai aikin ku. Aikin ku da aka yi na dan aikin ku, ku kuka fara sa ni na fara yin aikin boss. Misali na fito a Mai Damara. Fim ɗin Ɗakin Duhu. Ban taɓa yin
Kafin wannan ma ina ga akwai Gidan Gambiza.
Ai sai da muka yi Ɗakin Duhu sannan muka yi Gidan Gambiza. Da gemu na ya kai haka, ya salamu alaikum.
Kana ustazin ka ne.
Ina kafcecen ustazuna. Amma da muka zo aka kira ni, ban san me zan yi ba har ga Allah. Amma dai an kira ni an ce za mu yi aiki. Da muka zo, na zo gun aiki da ɗan gemu na da ɗan carbi na a hannu. Sai director Usman Adam sai ya ce, "A'a, wannan ai police zai mana, ya za a yi zai zo da gemu?" Aka ce a aske shi. Har ga Allah a zuciyata ba wanda na gaya kuma ba wanda ya sani har aka yi aka abin nan. Na ji ciwon da aka yi.
aske wannan Gemu.
Saboda ko aski na je ka taba min gemu na, to za mu iya bala'i da kai. To amma wallahi da ya ce a aski, ina son abin haka na haƙura aka aske gemun. Na zo na sa kayan da ka sa kayan da ne na 'yan sandan da na sa.
Kaga jiki kawai kayan ya bi jiki ma.
Ai, su Kansu 'yan gurin, su kansu, har shi daraktan sai da ya ce, "Kai wane kai, wannan kayan sun ma kyau." Shi kansa Ale Garba shine mai gidan mu a wannan din, shi kansa sai da ya ce kayan nan sun ma kyau. To sai na ji abin a jikina cewa eh, kayan fa ashe za su karɓe ni. Ah, wannan Musa
Alama kinan producer.
Da ya kalli kayan a jikina, ya kalli diri na, ya kalli kayan, sai ya ce, "Wannan kamar dan sanda. Duk sanda zan yi aiki da ɗan sanda, kai zan kira." Da gidan Gambiza ni ya kira ne police.
Kai police.
Ko ba haka ba? To wannan ayyukan da ne kuma a gen Daɗin Kowa kuma suka kira ni a yan kuma nake musu dan bujilan.
Haka haka.
To kaga ashe aske mun gemun da aka
Ya zama
Ka gane ai.
Ya zama alheri ba.
To kuma shi jarumi, in dai mutum jarumi ne, ka gane, wallahi sai ya iya kowace character.
Kowace aka dora ka, inda kai ka cika kai jarumin ne, kuma kana amsa sunan jaruman.
Wallahi sai ka iya. Ni ban ce ni jarumi bane ba, Alhamdulillah ina son in zama jarumin. Amma wallahi al'azimu ni ba wai yaban kai ko wani abu ba, saboda me, a cikin zuciyata nake sa abin.
Dama san abin shi yake ja.
Iya. Ka gane, zan iya duk wahalarsa, duk muninsa. Wani abu ne ake mutane yawanci ba sa so su yi, misali a ce wai ko aka fito a kwarto a ce, "Kai, wannan za a zage shi kaza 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 da sauran." Ka gane? Wa billahi ladhi ni yanzu ba kwartun uban kwarto ka ce mun kuwa abin da zan fito.
In dai dama mutum ya ɗau abin sana'a.
In dai Sana'ar kake.
Gaskiya.
Ka gane? In dai yin kake yi, to wallahi al'azimu ko me aka saka, ko me aka saka za ka yi. A ce ma ka fito a ɗan daba, za ka fito, ana ganin ka an ga eh, ɗan daban ne wannan.
Kai abu gaske kamar gaskiyar realitinsa.
A ɗan daban kawai Ɗan daban ne kai. An ce ma ka fito a ɗan sanda, kan ana ganin ka a yanayin acting ɗinka da waye, sai ba kana zuwa fa kana bibiya ya 'yan sanda Ba wai sai director ya ce ma kaza, ana baka script zaka je ka duba, ai kaza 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 kaza.
yadda suke. Kai ka nemi masu wannan halin ka dan bubbuge cikin su ka ji komai.
Masu halin sai iskan ɗan sanda aka saka, sai ka sa a ranka cewa kai ɗan iska ne. Direct kawai kai ɗan iska ne, sa a ranka ɗan iska ne, kai ta abin iskanci abu, sai ka ga role ɗin. To shine fim ta inda India ta yi wa duniya buntin kauke. To wannan shi ne.
To a cikin shirin Daɗin Kowa, kana so Ka ce wa masu kallon ka cewa kai ne ka so a baka ɗamara ko a su suka ga cancantar za ka iya, shi yasa aka kira, koya abin yake?
Wallahi azimu, akalla shirin Daɗin Kowa kai shekara 4 ko 5 da ba da CV ɗina, amma wallahi ban samu. Daraktan kullum kuma muna tare da shi, komai abu da ka gani rabo ne.
Gaskiya ne.
Allah ya rabanka ne za ka.
Kana zaune.
Ina zaune ina bacci ma, wallahi naga an turo min text, ka zo Arewa 24 ka karɓi script. Na tashi na je, a lokacin scene biyu zan yi. Na yi wani scene mai magana ne, amma da na yi scene ɗin na gama na tafi, ka gane? Ya aka yi, bayan sati ɗaya kawai sai na ji an ƙara min waya, zo ka karɓi script. Kaga a nan scene biyun nan da na yi, ban san a ina nake ba, waye ni ba a sani ba, kuma ɗan kallo bai san waye ni ba, kuma ni ma ban san ma waye ni ɗin ba.
Na ga dai kamar na so na kalli episode ɗin, ba shine wanda kake zama faɗa a wajen bakanike ba?
Gurin bakanike da wannan Malam Barau da mai wannan Kaga scene biyu ne, shine farkon scene ɗina a wannan na wasa farin girki din.
Eh, da mai gyaran mashin.
Ka gane?
Eh.
To amma daga baya sai aka kira ni aka ce zo karɓi script. Na zo sai na karɓi script, sai na ga wajen sina-sinai shida a episode ɗaya, wanda akalla da yawa zaka ga
Baya kaiwa haka.
Bai fi kai Biyu, uku, ɗaya, kaza da wani.
Biyu, uku ne. Eh, yawanci ɗaya, biyu, uku ne.
Sai na ga wannan scene shida, na kalli sina-sinan nan aka ce
Ka ɗaga hannu sama haka, gode wa Allah.
Sai daraktan yake ce min haƙurin da kai shi ya jawo haka. Ya ce tuntuni ina son in sa ka, amma Allah bai bai, yanzu ne lokacin kiranka da na yi na baka wannan scene biyan ko Kiran da muka yi ma muka baka wannan scene biyan, gwada ka muka yi muga za ka iya.
Gwaji. Gwaji.
To cikin ikon Allah kuma Allah sai ya taimake ni sai ne abu.
Allah ya ƙara ma ƙarfin gwiwa a cikin aikinka.
Sai abin yayi kyau. Ya ce da suka je editing, mutane da yawa sun kalli abin, sun abin nan, sun ji daɗin abin, shi yasa aka bani role.
Aka ɗora.
Kuma da imanin cewa maybe bai taɓa ganin aiki na na ɗamara ba.
Gaskiya to ina ga bai taɓa gani.
Bai taɓa ganin aiki na na ɗamara ba, amma kuma yana ganin na maybe ya ce wannan maybe zai dace a ɗamara. Tunda kuka aske min gemu na daina barin gemu. Duk inda ne sai a ce wannan ma'aikaci ana ya yake da suna, ana lokacin shara, me ake cewa, ranar shara?
Lockdown.
Sanitation.
Eh, sanitation.
Ana Ana tara mutane a satin nan ne ma, ina ga jiya ne, jiya Asabar ko?
Eh.
Jiya ne, ban san ranar sanitation ba, na fito ƙarfe.